Idan mutum ya rasa uwa ko uba, wa ya kamata ya riƙe yaran da kuma dukiyarsu a musulunci?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da zuwa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa abin da za mu faɗi zamanto daidai. Ubangiji kai jagora a kan harsunan mu, ya zama abin da za mu faɗi shine daidai. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya cewa mutum ne ya rasa uba ko ya rasa iyaye ko sannan kuma an raba gado, waye ya kamata ya riƙe wannan dukiyar ko yaran ko dukiyarsu ko? To, a nan malamai suna da maganganu saboda nau'o'in dangi da ake da su suna da yawa. Akwai dangin uwa, akwai dangin uba, akwai yayu, akwai ƙanne, sannan akwai baffanai, wato su ne dangin uba. Dukkan waɗannan dangi ne wanda za su iya jibintan al'amari, za su iya jibintan al'amari dukkansu. To amma a mafi rinjayen lokaci sai ka ga uba ya mutu an kuma raba gado, sai a sa babba ya riƙe, wanda ba dole ne babban ya zamanto mai amana ba, ba dole ne ya zamanto mai tsare amana da alkawura ba. Wani lokaci kuma za ka ga an raba gado, dukkansu 'ya'yan yara ne, sai wan ubansu ya yi taking over, babba kenan, wanda kuma ba dole ne ya zamanto mai amana ba shi ma, ko kanin uba. Tunda mun sha gani wani ya mutu ya bar mace da 'ya'ya, an raba gado, amma ƙannan miji ne suka cinye dukiyar, ko yayin miji suka cinye dukiyar. Wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an sha zuwa ana ta kawo mana irin waɗannan matsaloli, wanda wani ko ka kira shi ma ba zai zo ba, ya riga ya lalata dukiyar, ya cinye ta. To kaga yanzu wannan idan kawai tunanin dangin ubansu za ka yi, wan uba ko ƙanin uba, shi za ka yi tunani ka danka dukiyar a hannu, to zai cinye musu dukiyar saboda bai da amana. Kuma nan ma idan wansu babban ne, nan ma zai iya cinye dukiyar ya lalatar da ita saboda bai da amana. To idan waɗannan duka sun haɗu ba wani mai amana, to ya za a yi? Kenan abin da ya kamata ya zama mai riƙewa shi ne sai ya zama to mai amana. Ai kaga Ubangiji da ya zo cewa yi wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ai ba a ce babban su ma ko wansu ko waye ba. Kawai shi Ubangiji ya danka amanar ce akan waɗanda suke. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama sai ya matsa muku. Amma kaga a wani guri ce fa in tukhalituhum, idan dukiyar ku da tasu kuka cuɗanya kuke kasuwanci, fa ikhwanukum, sun zama to ƴan uwanku. Abinda Allah yake nema shine tsare amana. To waye zai tsare amana? Dan haka sai a duba a cikin yayun da kannan ku ƴaƴan da aka bari. Idan aka raba dukiya, mu ɗauka cewa yanzu ubanku kasuwa yake, sai ya rasu, ga shago ga komai, to sai a zo a raba dukiya. In an raba dukiya, ana son kuma ta ci gaba da ai kasuwanci, to sai a mai da ita kamar kamfani. Wane yana da jarin kaza, wane shi ma yana da jarin kaza, don ana son kasuwar ta ci gaba. Wane yana da jarin kaza, an gane? To shikenan, duk 'ya'yan yanzu kowa cikin dukiyar da ya gada an mai da ita ta zama kamfani a rubuce, kowa da jarinsa. To a cikin 'ya'yan za a dubi wanda ya fi amana ne, ba maganar shekaru ake ba, wanda ya fi amana, don za ka samu akwai ƙaramin su kila ya fi kowa amana.
To shi ya kamata ya kula da dukiyar. In dai har zai tsare dukiyar, in an ci riba zai sa, in an ci abin nan. Wani kuma sai ka samu in ba sa'a ba, babban su mashayi ne, babban gidan mashayi ne. To wannan idan kuka ɗauki dukiya kuka ba shi, an yi asara. Mashayi in kuka ba shi, ya za a yi? Wani kuma za ka samu babban su ne azzalumi, ga wan babansu ko ga ƙanin babansu, amma shi azzalumi ne. Daga an tara kuɗin an bashi, sai ya je ya shiga wani abu, ya samu wata bazawara ya aura, shikenan ya samu wancan yayi. Kila ma daga nan sai a gan shi yana hawa mota mai yiwa ba shi da mota, gashi yanzu cikin dukiyarsu ne. Kafin shekara ɗaya in an zo ana neman kuɗin su ya lalace. Wannan bai cancanci a bashi, saboda amana ce. So za a kalli amana, ba za mu iya cewa yanzu ga wanda ya cancanta ba a cikin dangin, sai wanda ya zamanto ya cancanci shine mai amana. Don shi yanzu yana son a ayyana masa, a ce kowansu babban ba za mu faɗa ba, ko yarsu babbar ba za mu faɗa ba, ko babban su babban ba za mu ce gashi ba, saboda duk za ka iya samu watakila waɗannan duk da ake kallon su ba su da amana. To in ba su da amana, don me za ka ba su dukiyar maraya? Dukiyar za ta koma inda maraya take. Idan duk an fahimci ma waɗannan duka surkulle ne, to in akwai hukuma adila, don ita ma yanzu kaga hukumar ana da shakku, in ka ba alƙali shi ma masa ba sai ya sai mota, saboda shi ma gashi gashi nan ga yadda yake. Yara za su girma a zo ana neman kuɗin su, alƙali ya yi ritaya ko ya mutu, kuma kuɗin ma sun yi ritaya, su ma kuɗin sun yi ritaya a duniya. Kaga ba kanta kenan. To abin da ake sai an samu amana amintacce tabbas. Amma wallahi ina gaya maka, in aka samu mai amana, billahi lazi wannan dukiyar Allah tsare ta zai, kuma albarka zai samu ta. Mu mun yi mun gani, ba wai labari ba ne, mun yi ne mun gani, mai amana ya riƙe kuma dukiyar ta ci gaba. Ah, Mala Haruna, ta yaya Allah zai ba mu labari a cikin Suratul Kahfi an rasa ma mai riƙe dukiyar, babu, duk dangi sun kare. Allah ya sa ta a wani rami, kuma ya sa Annabi Musa ya ce kai gini akan katangar. Kana tahtahu kanzul lahuma, kanzul lahuma, akwai dukiyar ƴaƴan. Haka Annabi Musa ya gini, ba wanda ya samu. Ce muna nufin in sun girma wa yastakhrija kanzahuma, mu fitar musu da dukiyar su rahmatan, saboda tausayin mu ga maraya. So duk mutumin da zai zo ya riƙe dukiyar maraya da amana, ina rantse maka da Allah, Allah sai ya sa mata albarka. Duk surutun da ake kaga cewa an cinye kuɗi, munafukai da suka karɓi kuɗin. Amma yadda Allah yake kishin marayu, wallahi idan ka tsaya da amana ka riƙe musu ita, billahi da zai dukiyar ci gaba za ta, ba abin da zai nakasa ta. Za su zamanto cewa in ta kai nisabin, kowa ya kai nisabin, ya mallaki abin da za a cire masa zakka, a yi kasuwa da ita, a rinƙa musu cefane, ana rubutawa komai da ka sani. An yi kasuwanci, riba ta rage bayan an cire abin da za a ciyar da gidan, a cire wannan, sai a ga abin da ya rage a riba, sai a ɗosa nama kowa. Da jarin ka lokacin mutuwar babanmu kaza ne, amma yanzu saboda an yi kasuwa an ci riba, an samu ƙarin 2,000 ko 3,000 sun hau kan jarin ka, sai a rubuta, sai a ci gaba. Sannan kuma mun ci riba amma mun sai abinci wanda kowa zai ci a gidan. Wannan shine ka'ida. Da mutane za su zo a ba su ka'idojin a addini, billahi lazi ba talauci. Billahi lazi nake gaya maka ba talauci, ina rantse maka da Allah. Amma muna nan a garin, malaman addini suna nan, su ma ko ba kowa ba ne zai dora ka akan wannan, ina gaya maka. Amma sai ya zamanto an yi watsi, kaga gida ya lalace, ubansu ya mutu da kuɗi mai yawa, yanzu 'ya'yan duk sun dawo talakawa, sun zama kallon ala maula, saboda babu wanda zai tsare musu, babu wani. Sannan zalunci, kaga wata uwar wai wasiya ma take cewa ita bata yadda a raba dukiyar 'ya'yanta ba. To ke kuma ame jahila irinki, ame Allah yana magana kina magana, a samu mai amana. To sai kaga wannan surutun da take ta kar a raba din, ta samu wani daga cikin 'ya'yan jahili an bashi, shi ma marar amana, ya kuma cinye dukiyar. Saboda haka duk sai su dawo jahilai, sai su dawo talakawa. Amma billahi lazi ina gaya maka, in Allah aka bi shi aka tsare amana, wala dukiyar bunƙasa za ta. Mu wannan mun gani, ba wai abin nan ba ne, mun gani.
An yi tsari, an yi abin da duk ya kamata. Yanzu 'ya'yan kowa ya wadata, kowa yana cikin wadata. Billahi lazi ba wanda za a gan shi ka ce masa yana cikin wahala. Yawa, mun yi wannan, mun yi tsarin kuma mun gani kuma an bi kuma komai ya zama daidai, saboda tsarin da muka tsara musu tsari ne na Allah, kuma suka yi haƙuri suka bi, kuma da suka bi kowa ya ga alherin, kowa ya ga alherin, kuma suna gani a yanzu, kuma in suna sauraro na ma sun tabbatar da tsarin da na yi, tsarin hakan ya tafi kuma abin ya amfane su. Saboda haka yanzu magana da nake maka, wannan tsarin sama da shekara 10, yanzu dukiyar da take hannun ɗaya daga cikinsu ma ta ninka abin da uban ya bari sau 100 da wani abu. Sau 100 wallahi nake gaya maka. Mutane sun ƙi su bi Allah, kawai suna ta shiririta. Ga an mutu kawai a zo a kama a samu 'yan son zuciya, ba za a bi Allah ba, ba za a nemi shawara ba a wajen malamai, ba za a nemi shawarar addini ba, sai a yi abin da aka ga dama. Ku yi shekara sama da 10 kuna rikici, kuma Allah bai warware rikicin ba. Sannan in rikicin ma aka zo aka warware, kaya sun riga sun halaka, don wasu wallahi ba za su dawo ba. An tafi saboda ba a bi Allah ba. To wannan magana da nake maka tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a wurin wannan al'ummar, domin yanzu gidajen da suka shiga cikin fitina, an danka dukiyarsu a hannun babban wansu ya cinye, ko babbansu ya cinye, ko wani kanin babansu ya cinye, ko duk suna nan yanzu haka suna cikin fitina, suna cikin rikici, kuma wallahi ba kuɗin. Ba kotu za ku je ba, duk inda za ku je a kotu ko an kira wasu za ka samu babu kuɗin, don haka ba za a biya ba. A to sai dai a kulle shi, saboda an riga an cinye kuɗin. Kuma wallahi abin da ya jawo shine rashin bin tsari. Allah ya gama tsara komai na yadda za a bi. Saboda haka ni yanzu ba zan ce wai babban wansu, a kanin babansu, a babbansu, a wani, duk wallahi mai amana kawai ake nema. Mai amana a cikinsu, ko shi ne fi kowa karanta yana da amana, shi ya kamata a ba mu ajiyar dukiyar, ai kasuwanci da ita, a tsare wannan amana, shi ne kawai. Amma in ba wannan ba, duk wani wanda zaka ce a ba ma, aikin banza kake. Saboda ita amana nan ba a shekaru take ba, ba a waye waye, a'a, yana nan a zuciya. Wanda yake yana da amana, ko baya cikin dangin ku yana da amana, zai taimake ku, ko dan cewa abokin babanku ne, ya yi hulɗa da mahaifinku, amma an san shi amintaccen mutum ne, to wallahi shi ya kamata ya jagora. Saboda wasu dangin ga yadda suke, ba za su tsare maka amanan ba. Allah ya sauke.
‘Ya'yan gudu ma ya kamata su.
A duka ai amana ce. Wani dan ka bar ƴaƴan ma ina ruwansa da su? Sau nawa aka zo aka raba gado, ba a ma raba ba, a ma bari an raba ba, wasu sun ɗebe kuɗin sun je sun wane ne. Sai irin abin da cewa sai ka zo da certificate na mutuwar kila a banki ake iya samu, amma sauran abubuwa wani za ka ga kawai da ya mutu, dan wan mamacin ne ko wan uban ne, sai ya zo ya nemi kiɗin motarsa kuma ya rinka hawa yana yawo, ba a raba gadon ba. Haka ake. Sannan wasu kuma sun karɓi kuɗin, ko kuɗin makaranta ba za su iya biya ma yaran ba. Ai duk maganar guda ɗaya ce, tana kan amana. Za ko a ta can haka ya mutu ya bar kusan miliyan 13, amma ƙannansa da yayunsa, wai su ne dangin uba, ‘yan uwan miji, lalata suka zo suka kwashe dukiyar. Wani ta can ya tafi ma wajen yau ne ya je ya ci gaba da zamansa yana kashe kuɗin. Sai da suka zo suka yi complain, muka nemi ya abin yake, sannan aka zo aka yi magana. Wallahi 40,000 da za a biya ma ɗansa guda biyu suna makaranta, billahi lazi waɗannan bafanan kin biya suka yi. Haka suka bar yaran, kuma miliyan 12 sun ɗabi kuɗin sun yi gaba, kuma su ne bafanai. Sun bar ta ko abinci babu, ‘ya'yan a biya musu 40,000 kuɗin makaranta. Sai da muka sa aka je kotu aka kamo su bafanan, amma kuɗin wasu ba su samu ba. Ina ce dai su ne kake magana ina, to wannan ina zaka bashi ‘ya'ya ka ce masa ya riƙe su? Babu ai malam. Shi yasa na ce maka mai amana ake magana. Waye mai amana da zai tsaya ya riƙe?
Ko abokin babansu ne bai da dangantaka, in an gane amintaccen mutum ne, yana da amana, zai riƙe su, sai a danka a rinka kasuwanci da kuɗin. Ba shi zai ciyar da su ba, a cikin kuɗin duka in an yi kasuwa aka samu riba, aka samu amfani, da shi za a biya musu makaranta, da shi za su ci. Uwar kuɗi tana nan tana juyawa. Dan abin da aka samu na riba bayan cin abinci sai a ɗora akan jarin kowa, don dama an riga an kasafta kuɗin, kowa yana da shiya nasa. Tsari ne ingantacce na Ubangiji, tsarin Allah ne ingantacce, in an ce za a bi shi za a huta. Da ma yanzu wannan ya ma ɗiba ya canza guri, garin ma nan ya bar, ya canza, ya koma can yana harkokinsa, ya kama hotel, ya samu kuɗin banza. To waɗannan 'ya'yan su ne wannan shine zaka zo ka ce ai wan ubansu ne, shine me ya musu banda mugunta? Matar wan, matar ƙaninsa ko matar wansa ita zai wulaƙanta bayan mijinta ya mutu, wanda ita ne ta zauna take biya masa buƙata na sha'awarsa, ta riƙe masa 'ya'yansa, ta ba da kanta ya ji daɗi da ita, haka ya zauna ya raba ta da gidansu. Sannan wa yanzu wansa ya zo idan ya mutu an kore ta daga gidan, an karɓi takardar gidan, an karɓi kuɗin, an kuma fitar da ita. Sannan 40,000 da za a biya ma 'ya'yanta makaranta an kiya biya. Wannan shine zai zo ya rinka ce maka yana sujjada, watakila ma dan tsiya ya ce har itikafi zai shiga a irin wannan lokacin, kuma da dukiyar mutane yake rayuwa. Su ne za su zo suna mutane gadara, tun yanzu ya sa wata jamfa yana gadara, shi musulmi ne na kokkobarewa, amma amanar wannan da aka bashi ba zai iya, ya cinye ta, kuma ya sa 'ya'yan a cikin bala'i, kuma ya ma bar garin. Waɗannan fa su ne da sunan musulunci ake wannan. To yanzu idan ka ce wajen wansu, wajen wan mijin, to ina za a kai su? Saboda haka maganar da Allah yake shine wa man kana ganiyan, Allah bai ambaci wa ko wan uba ko wan miji ko wan wane, a mai amana wanda zai riƙe. In babu su, hukuma. To hukumar ma muna da tsoro yanzu akan ta. Hukumar ma kanta yanzu sai ka ba da kuɗin an buɗe akawun ɗan yi komai. Wata rana idan ka zo yaran suna abin nan ɗinsa, ya yi ritaya, alƙalin babu, kuɗin ma sun yi ritaya. Sai yaya? Shi garan shirin ta ya shiga. Saboda haka abin da Allah yake nema mai amana. Wallahi malam, ina gaya maka yanzu gidaje da yawa suna cikin fitina da wannan maganar da nake. In dai za a faɗi gaskiya, gidaje da yawa yanzu suna cikin fitina. Wata uwar ta zo ta tsaya ta ce wansu babban, saboda shi ne ɗanta, ya karɓa da gidajen da komai da ka sani, an sai da wani gida an cinye kuɗin, an kuɗin da aka samu a akawun sun ƙare, wane da wane ne an ƙare, yanzu abincin da za a ci a gidan ma ya zamanto wahala. Amma har yanzu wannan uwar tana cewa wasu babba ita bata yadda a raba gado ba. Tunda ba za a bi Allah ba za ki sha wahala. Sannan kuma duk wannan wahalar kuɗin sun ƙare, Allah ba zai bari ba, don innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman tana nan, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Umurnin Allah da yayi cewa a raba, kin take kin hana, yana jiran ki shi Allah, me zaki gaya masa? Duk waɗannan suna nan. Sannan ƙananan ƴaƴanki da ba a ba su haƙƙinsu ba, babban su ya cinye, yana nan. Zaluncin dole ki amsa kwairi a wajen Ubangiji. Haka ake yi. Jahilci kawai malam, ka ji wai mutum yana kafa hujja wai in an raba gado za a raba kan mutane. Allah ya ce a raba, kai za Allah kai ka fi shi sanin raba kan mutane ko haɗa kan mutane? Ka fito kana ta shishigi da ta'addanci akan dokokin Ubangiji, kana shishigi akan dokokin Allah. Allah ya ce a raba, kai ka ce ba za a raba ba, wai in an raba ai gidan zai watse, an raba. Haka za ka ga wani irin wani abu. Kwanan nan ka kawo mana tambaya, wai wani shi kuma wai mutum zai iya raba gadonsa yana da rai. Kai ka ji surkulle fa a gurin mutane. Duk ana irin waɗannan abubuwa saboda jahilci da rashin bin Allah da rashin bin ƙa'idojin Ubangiji. Duk ire-iren waɗannan abubuwa suna nan. Saboda haka in an bi Allah, wallahi billahi, Allah a nan zai sa maslaha. Wallahi in an bi Allah sai ya bunƙasa dukiyar. Amma da irin wannan zaluncin, a zo a bari cewa babban su ya riƙe, ga wani yaro kuma yana shan nono, shi baya iya cin komai, babban su yayi cefane yana da mata a cikin kuɗin, ya ɗinka ma kansa sutura ta 5,000 ko ta 6,000, yaron nan yana sa rigar 1,000 ko 500, kuma daidai suke a cikin dukiyar. Ya ga mai shayi da yamma a kasuwa ya sha, ya ga mai balangu ya ce a yanka masa ya ci, a cikin kuɗin wa yake ci?
Ya ga lemo zai yana son zai dawo gida, ya siya ya kawo matar shi. Waɗannan yaran duk marayu ne, a cikin kuɗin su ake ci. Shi yasa Allah yake mai da dukiyar baya, yana mai da ita baya, yana mai da ita baya, yana karewa har sai ta dawo ta kare, sai rikici ya zo ya faru. Shi dai wallahi ba zai fita ba a lahira wanda ya wannan aikin. Ita uwar da ta sa aka yi wannan, wallahi ba za ta fita ba a lahira. Allah ba zai ƙyale su ba sai ya kwato haƙƙin waɗannan. Dan manzon Allah ne ya ce, ina rantsewa da Allah, ana wal yatim ka hatain, ni da maraya kamar haka muke, sai ya daga yatsunsa guda biyu, ba mai shiga tsakaninmu. Ana ukhasimu man zalamahu, ni zan tsaya a gaban Allah in yi jayayya da wanda ya zalunce shi. Ya za ka yi da wannan? Idan prosecutor ne zai gabatar da kai a wajen kotu a nan shari'a, can kuma annabi ne zai gabatar da kai. Annabi shi ne zai yi ƙarar ka a gaban Allah ya ce wannan ya zalunci yara marayu, saboda haka ina ƙararsa ya Allah a gurinka. Ina za a yi ka fita? Ya za a yi ka fita? Billahi lazi iyaye su ji tsoron Allah. Waɗanda duk suka yi waɗannan aikin su ji tsoron Allah, su dawo su gyara tun mutuwa bata riske su ba. Amma idan mutuwa ta riske su akan haka, wallahi akwai danja, yana da wahala ka fita a lahira, don ka riga ka mutu kuma ka ci dukiyar shi, kuma Allah ya ce wuta ka ci. To gara a gyaro ta tun daga nan. Saboda ka irin waɗannan ƴaƴa da suka mutu, ai aka mutu aka bar musu, lallai ne baffane su sani, lallai ne sauran ƴan uwa su sani. Amma wanda ya mutu shi bai bar komai ba, wannan kaga ba ku da matsala. Dama watakila ga abun yadda yake. Ai nan ma za ka ga cewa yanzu dan ka mutu ba ka da kokobo, to yayunka ba ko kannanka ba ruwansu da yayanka. In kaga suna zuwa, to su ma kwaɗayin abin ne ya kawo su. Za a yi su shigo su samu su zalunci yayan. Amma wallahi idan ka mutu ba ka da komai, to sai dai a bar matarka da yaran, ba mai zuwa, dangi ba mai shigowa ya ci maka wani abu. Amma ka mutu ka bar kuɗi, ka ga yadda dangi za su ruru, kowa zai zo ya zazzare idanu, ai kaninmu ne, a ai yayanmu ne, a ai wane, saboda zalunci, zalunci malam, babu adalci. Al'umma ta zama abin da ta zama. Saboda haka shi yasa dole mu sha wahala a cikin rayuwa. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, mu ce addu'a ake yi a yayin fita daga takaba?
Babu wata addu'a da ake, kawai fita ake. Babu wata addu'a da ake shiga, babu wata addu'a kuma da ake za a fita. Yawa, babu wannan.
Mai tambaya na gaba
Kawai ta gama ta kaba ta tafi abinta, ta ci gaba da ta yi wanka, ta rinka sa kaya, ta rinka sa kwalli tunda ta gama ta kaba, ko wani da gani ya ce yana so a fara ciniki.
Da kawo nagari.
Mu je kawai.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, sallar asham ana mata kabli da badi?
Ana mata, eh, ana mata idan dalilan sun kama.
Mai tambaya na gaba tana cewa mamata ce take son kashe mata aure. Shin ta ce idan bata kashe bata wannan ba za ta tsine mata. Malam, yaya kenan?
A maganar banza uwar take yi, uwar ce take maganar banza. Abinda Allah ya ce kar a yi shi take son a yi, ba maganar banza take ba. Ba Allah ne ya ce a aure ba, ko ba shi ba ne? Tambayar ka muke.
Shi ne ba.
A to kuma ba shari'a ce ta zo ta ce ba ta son saki ba? To Allah ya ce a yi aure, kuma shari'a ta ce ba ta son saki, ita dan me za ta ce sai an sake? Duk da dai ba a gaya mana dalili ba, da ya kamata a faɗo ta dalili. Uwar saboda dalili, ko dan mijin yana wulaƙanta ta, ko ba ta samun haƙoƙi, ko kuma babu addini, ko wani abu dai dalili a faɗa. Amma in haka kawai ne babu dalili, to malamai sun ce ba za a bi maganar uwar ba. Amma idan akwai dalili a shar'ance, to za a iya kula da dalilan. Amma a wani lokaci za ka samu mafi rinjaye shi ne mijin ne bai da kuɗi, uwar take son a sake mata yarta, ko kuma kuɗin sun ƙare. Saboda idan sun ƙare, to yanzu dama sun aurar ne dan kuɗi, ita uwar ta zama kamar yar mayun kuɗi. Saboda haka inda kuɗi yarta ta zauna, in babu kuɗi ba za ta zauna ba. To kaga wannan ba dalili ba ne, wannan zancen banza ne. Yawwa, saboda haka iyaye su sani kafin su kaso aure to sai da dalili kwarara wanda shari'a ta yadda a yi hakan. Amma in babu dalili, to ba dalilin da zaki zo ki ce sai an kashe auren yarki saboda wasu abubuwa. Ba dalili ba. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa malam, ki je na sauwaƙe miki, shi ma saki ne?
A ya sauke mata kam saki ne mana. Sai an tambaye mu? Ai ba sai an tambaye mu ba. Yawwa, shi mijin ya sani, ya san abin da yi. Ki je ina zuwa daban, ki je na sauƙaƙa miki. Ai dama ko a kotu ma abin da mata in sun kai ƙara abin da suke faɗa ne, tana son a sauƙaƙe mata. Ka je kotuna ka ji yadda ake. Me dalilin ƙarar ki? Ina son ya sauƙaƙa mu. Shine tana son ya sake ta. To sai ce ya sauƙaƙa mata, shikenan.
Mai tambaya na gaba yana cewa menene hukuncin istimna'i?
Haramun ne, haramun ne, kuma yana jawo matsaloli iri daban-daban a rayuwar wanda yake yi. Akwai hatsarurruka daban-daban na kamuwa da wasu cututtuka akan istimna. Yawwa, sannan haramun ne bisa abin da annabi ya faɗa, har ma a wani lokacin wani hadisin yana da tsanani cewa Allah ba zai kalli mai yin wannan abun ba ranar tashin alkiyama. Sannan akwai cewa ma Allah zai la'ance shi, na kihul yadi kenan, wanda yake auren hannunsa. Allah ya tsare.
Mai tambaya na gaba tana cewa mijinta ne yake sauke hotunan batsa a wayoyinsa, ita kuma take gogewa, shine ta ce in ya ƙara taɓa, in ita ya ƙara ɗauka mata waya a bakin aurenta, to kuma ita tana goge wannan, ta ci gaba da goge wannan hotunan bai sani ba. Malam, ya auren nata?
A sharaɗi, duk sakin da aka rataya shi da sharaɗi, in sharaɗin ya cika sakin ya faru. Ai abin da ya kamata wa'azi ya kamata ta yi masa, ba ta ɗauki wayarsa ba, saboda ɗaukan waya dama zai jawo mata fitintunu iri daban-daban. Sai ta tsaya ta gaya masa gaskiya. Amma har in ya ce in ta ɗauki waya akan aurenta, to sai ta ɗauka, to shi kenan auren ya mutu. Wannan shine gaskiyar magana. Talaqul mu'allaq ake kiransa, sakin da aka rataya shi da wani abu. In abun ya afku, to wannan sakin ya afku. Yawa, duk wanda ya ce idan kika shiga ɗakin nan, wannan ɗakin ya nuna wani ɗaki, auren ki ya mutu, to in ta shiga auren ya mutu. Gara mutane su sani, idan kin fita ban yadda ki fita ba, in ku kika fita akan auren ki, to sai ta fita, auren ya mutu. Duk sakin da aka rataya shi da wani abu, ba da ma ka zo ka ce wa ranka ne ɓaci, sakin ya abu. Ya kamata su sani, mutane su daina wasa. Ai aure ba wasa ba ne. Kai wawa ne da zaka zo akan taba waya ka ce auren ka ya tafi? Duk kuɗin da ka kashe a taba waya kawai sai ya lalata wannan auren. Wawa ne kai? In banda wawan mutum da jahilci, wa zai zo ya sa wannan? Ka kashe kuɗi, ka yi akwatuna, ka yi wane ne, a gama biki, sannan dan kai wawa ne kawai ka ce taba waya duk ya haramta maka wancan kuɗin da ka kashe, kuma ka tsaya a haka. Kai wawa ne ai. Shi yasa Ibnul Qayyim ya ce wannan ahmaq da irinsa da irin wanda zai ce duk abin da kika ga dama ki yi, in kina son ki kashe auren ki ki kashe, in kina son ki zaunar da shi shikenan. In ta buɗe baki ta ce to ta kashe, to ya kashe, ta kashe auren kenan, don kai ka bata dama. Ibn Qayyim ya ce wawaye ne, akwai mazaje wawaye wanda ya kamata a ce sun yi jagoranci amma ba su iya jagorancin ba. Ta yaya Allah ya danka maka abu, duk abin da ka kashe na wahala, yanzu ka zo akan taɓa waya kawai sai ka ce wai in kin taɓa auren ki ya tafi? Kuɗin auren nan da ka kashe, waya nawa zai saya? Sannan amfanin da matar take maka, waya za su maka ne? Amma ka zo ka ɗauki abun banza ka alakanta shi da mutuwar aure, sai ka alakanta shi da shi, shikenan ita kuma sai ta ji ba abin da take so sai wannan, sai ta zo ta taɓa, to shikenan ka kashe ma kanka aure. Kuma kaga tunda ka taɓa saduwa da ita, duk akwatunan nan kwashewa za ta tafi da su, baka da komai wallahi. Sai ka je kai ta zama da wayar, mu ga yadda za ta maka, tunda kai wawa ne.
Na. Mai tambaya na gaba yana cewa menene istiqama kuma yaya ake yin sa?
A istiqama babi ne mai zaman kansa, yana nufin ya tsaya akan umarnin Allah, kada ya kuskura ya rinka sabo. To wannan ita ce istiqama, kullum a same ka tsaye kan bin Allah, wannan kayi istiqama kenan. Saboda haka wannan babi ne mai zaman kansa, yana da tsawon gaske. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa muna gidan babbanmu ne sai Allah ya masa rasuwa, mu kuma a gidansa muke ci muke sha. Malam, yanzu bayan rasuwarsa halal ne mu ci abincin gidan ko ya zama haram a kanmu?
Ba ku dai da gado a ciki, tunda yana da 'ya'ya, ko?
Na'am, eh.
Yawa, ba ku da komai. Ai mutuwa fallasa ce wani lokacin. Saboda haka yanzu fallasa ta same ku. Domin duk abin da ya mutu ya bari ne 'ya'yansa ne. 'Ya'yansa su suke da gado, ko kuma ba ku da gado komai. Don haka ba za ku iya cin wani abu ba sai in an raba gado da izininsu, da izinin magada. Amma in ba izininsu baya halatta ku ci wani abu yanzu a ciki. Na'am, dukiyar ta gado ne, ta magada ne, kuma Allah ya faɗi waɗanda za su yi gado daga matansa sai 'ya'yansa. Saboda haka ku ba kwa cikin masu gado. Daga lokacin da ya mutu ciyar da ku ya faɗi, ba ku da wani haƙƙi a ciki. Matansa da 'ya'yansa su ne masu gado. Idan yana da iyaye to iyayensa za su shiga. Shi mamacin, uwarsa da babansa suna da gado, matansa suna da gado, ‘ya'yansa suna da gado, amma wasu ‘ya'yan wa ko ‘ya'yan ƙani ba su da haƙƙin komai a ciki. Allah ya cire su daga yanzu. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma in sun ci wani abu to za su ci dukiyar marayu sai da izini. Sannan su sauran kaga ba su da izinin ba za su raba ba, ai don matsalar rabon yanzu muka tattauna ta. Dole a raba. Wato idan an raba ne suka ga za su iya haɗa wani abu su ciyar da waɗannan 'ya'yan, saboda ɗazu mun faɗa daga cikin haƙƙin iyaye idan sun mutu akwai zartar da abin da suka yi alkawari. To in an raba za su iya zartar da wannan, su rinka ba da karo-karo ana ciyar da su saboda babansu ya ɗauki alkawarin haka. Ta wannan hanyar ne za su samu halaccin ci.
Mai tambaya na gaba yana cewa tsawon wani lokaci musulunci ya yarda mutum ya tafi ya bar matarsa sanadiyar aiki a wani wuri?
To, ba za mu iya cewa me yasa ma tukunna ba zai tafi da ita ba. Tunda annabi yana tafiya da mata. Shi me yasa ba zai tafi da ita ba tunda aiki zai tafi? Kuma ina jin da watakila ma'aikacin gwamnati ne. To, ma'aikacin gwamnati ne, don me zai bar matarsa nan? Yaushe zai gama aikin gwamnati a dawo? Shekara nawa ake?
Ko direba.
A direba me zai hana ba zai sa matarsa a gaban mota ba su tafi, duk da zai kwana su kwana tare? Ai tafiya ce tunda annabi yana tafiya. Ai babu yanzu irin masu motocin da suke tafiya su yi wata 2 wata 3. To trailer ko ba kun ce ma akwai rumfa a ciki ba sama can da labule da komai? Ha to me nasa da zai bar matarsa ban da shiriri ta? Ta zo ai ta garawa kawai. Ayi. Ta zo ai ta garawa tun da kawai matafi ne. Tana da sha'awa, yana da sha'awa. To saboda haka dan me zai bar ta je wata 2 yana jiran lodi? Yana jiran lodi ba daidai ba ne, saboda haka ya tafiya da ita. Ni ban ga dalilin ma da za ka tafiya wata da watanni ba matarka. Dan dama damar ta watakila uzurin aikin hajji watakila. Tunda akwai kuɗi tsugugu baka da yadda za a yi, kuma kai watakila tafiyar ta same ka. To kaga wannan zai iya yiwuwa a ce ka tafi. Amma nan ma dole a bata haƙuri, dole kuma a nuna mata cewa ga abubuwa yadda suke. Amma mutum ya yi tafiya ya san zai yi wata 2 wata 3 ya bar matarsa, ya kamata ya tafiya da ita. Idan haƙƙin saduwa ne ake tambayar wani tsawon lokaci ne ya kamata wato mutum a ce bai sadu da matarsa ba, yana nan ma. Wannan ƙa'idar kuma ya fito ne a wajen ila'i, waɗanda suke rantsuwa ba za su sadu da matarsu. Su ma Allah ya ba su ƙa'ida, lillazina yu'luna min nisa'ihim, waɗanda suka yi ila'in ba za su sadu da matarsu ba. Abinda aka ba su shine arba'ata ashurin, wata 4 ne. Wannan shine abin da ya kafu cewa duk yadda za a yi a wata 4 to kai ƙoƙarin ka sadu da matarka ko da sau ɗaya ne, don tana da haƙƙi. Wannan fa inda dalili ne, amma babu dalili haƙoƙinta ne.
Kana sha'awar namiji ko baka da sha'awa, ya kamata ka san yadda za ka yi.
Na'am.
Domin kai ma in kana da sha'awa ko ba ta da sha'awa, ka san yadda kake. Wannan haƙƙi ne. Amma mutum ya tafi kawai wai shi ma'aikaci ne je ya zauna, babu dalili ma akan wannan. Za ga mutum ya tafi Abuja ya bar matarsa a nan, ya je ya zauna ya kama gidan haya ko ya kama hotel. Don haka ne ka kama muku hotel ɗin ma. Akwai hotel ɗin da za ka kama ɗaki ne da kai da matarka a ce ta fita? Ai ba zai yi ba. Kai da wani namiji ne hotel ma ba za su bari ba. Ko da kuwa sai kama ɗaki. Amma da mace idan ba wani hotel da za ka je da matarka su ce ba za ka shiga ba. Saboda haka dole ya zamanto cewa ya tafi da ita. Wannan shine kawai zaɓin da shari'a ta zaɓa.
Na'am. Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, na ƙara aure, uwar gidana ta ƙara min har wata guda dan na ci amarci. Yaya matsayin wannan kwanakin da ta ƙara min?
Tana son ka ne kuma ta yi haƙuri kuma ta yi ƙoƙari. In dai da gaske ne da yaddarta aka yi haka.
Zan wasu biya su kuma.
Biyan me?
Sayan kwana.
Ha, wannan kuma mace ta sai da kwanan haramun ne.
Na'am.
Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Saboda ibada ce, ba a sai da ibada.
Na'am.
Kwana ibada ce. Sai dai idan za ta sarayar da haƙƙin kyauta. To wannan an samu wanda ta yi ma Aisha a gidan Annabi. Ta ce kwananta ta ba mu Aisha. Saboda Aisha yarinya ce. Amma mace ta ce a saya, wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Ba za a sai da kwana ba. Yawa, in ra'ayin kanta ne kawai ta bayar, wannan kuma daidai ne. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa za ta iya rabuwa da mijinta sakamakon baya sallan asuba da isha'i?
Ta kai shi dai wajen surukai, wajen waliyai, amma ba wai cewa ta ya za a yi ta rabu da shi tun da shi yake da saki. Duk inda ta tafi an bai sake ba tana nan. Ko? Ai shi ne yake da saki ba ita ba ne. Inda Allah ya tattanke magana kenan. Kaga babu yadda za a ce yanzu ta sake kanta da kanta. Tunda maslaha ce ake nema, sai ta kai ƙaran shi mijin wajen waliyai.
Na'am.
Baya sallah kuma tana buƙatar ya sallah, saboda haka sai a tattauna a kalli abin da za a yi. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa wai da gaske ne wasu mutane ba za a musu tambayar kabari ba?
A da gaske ne mana, sai ma an yi tambaya a kai. Ai wasu sun wuce yadda duk kake tsammani a gurin Allah. Duk yadda kake tsammani sun wuce nan. Ba hadisin annabi ya zo ya ce ba, inna fil qur'ani sura, a cikin alqur'ani akwai wata sura laha salasu da tana da ayoyi 30, wanda yake karanta ta lokacin bacci ba za a tambaye shi a cikin kabari ba. Suratul Mulk. Kaga kenan akwai wanda ba za a tambaya ba.
Na'am.
Sai ka ce masa da gaske ne.
Na'am. To da
Tunda yana tambaya wai da gaske ne akwai waɗanda ba za a tambaya ba kamar da gaske ne.
Na'am.
Akwai su mana. Yanzu annabawan nan duk zaka ma kaddara cewa za a tambaye su a kabari? Ai sun wuce wannan babin.
Na'am.
Sun wuce. Sahabban nan ma da suka biyo sun wuce wannan babin. Dan haka akwai da gaske ne. Kai dai kawai abin da zaka ka daina cuwa-cuwa. Don wallahi in kana cuwa-cuwa, in aka turke ka a kabari, lalaje da wuya ka fita.
Na'am.
Yawa, shine gaskiyar magana. Sannan in kana son kar a tambaye ka, kullum ka kwanta ka karanta Suratul Mulk. Tabarakallazi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, har zuwa ƙarshe. Kullum ka kwanta ka karanta ta, manzo Allah ya ba da garanti ba za a tambaye ka a kabari in ka zo kwanciya. Ba ka karanta da rana ba. Ka san ku ba wuya kuke canza ma annabi hukuncinsa. Shi cewa idan ka zo ka kwanta a gurin kwanciyarka da daddare ka karanta. Yanzu haka wani sai je kwanta da rana saboda tsabar rinto ma annabi. Wallahi ma mutane suna da rinto, sai je rinka karantawa da rana. To ba a faɗa ba, da daddare in za ka kwanta shi ne abin da aka yi magana.
Na'am.
Mu je malam.
Mai tambaya na gaba yana cewa wai tana cewa azumin mace in ya karye da rana za ta kame ne har sai an sha ruwa?
Ban gane ya karye ba.
Misali tana cikin azumi, sai azumin ta watakila al'ada ko wani abu ya zo mata, za ta kame ne?
A'a, watakila al'ada ko wani abu.
Na'am.
To, in banda al'ada, waye me wani abun da kake cewa ko wani abu?
Na'am. Shi ne kawai malam. Na'am.
A to ai baka faɗa ba. Kuma karyewar azumi akwai na ganganci, akwai wanda kuma mutane suke kallon kamar ya karye kuma bai karye ba. Misali, akwai wanda zai ci abinci da mantuwa da kuskure, saboda jahilcinsa da rashin sanin hukunci, sai ci azuminsa ya karye, bari ya riƙe baki. To balle ma hasali wanda ya ci da mantuwa ko da kuskure, azumin bai lalace ba, yana nan. Illa kawai annabi cewa ya arziki ne wanda Allah ya koro masa, ya ci gaba da azuminsa.
Na'am.
To akwai wanda kuma jinin al'ada ne ya zo, to wannan ba a maganar azumin ya lalace, kuma ba maganar riƙon baki, cin abinci za ta yi.
Na'am.
Ka gane? To wanda ya je ya jima'i fa, shi ma azumin sa ya lalace, ko ya riƙe baki ma banza yake, shi kan kafara ce a kansa, babbar kafara, don azumi 61 zai akan guda ɗaya. Kaga shi ma lalacewar azumi ne. An gane? Wanda ya ci da gangan, to kaga ya bata azumin sa. Akwai saɓani, wasu daga cikin malamai suna cewa shi ma kafara zai, wasu daga cikin malamai suna cewa ramawa zai, amma zai kame baki ko ba zai kame baki ba, wannan akwai saɓani a kai. Yawa, amma matar da al'ada ya zo mata, to kawai ta ci abinci, ba maganar kame baki. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa shi sana'arsa sai da irin kayan shafe-shafe ne, amma kuma duk ya shafi wanda yake yin bleaching, ya sa jikin mata irin mutane yana fari kenan, shin haramun ne wannan?
To, na farko duk kayan da yake da shubuha kar ka sai da shi. Duk abin da ka san yana da shubuha, saboda za ka yi afkawa cikin haram. Domin annabi cewa mani taqa shubuha, wanda ya afka cikin shubuha, to shikenan waqa fil haram, ya afka cikin haram. Wanda kuma ya nisanci shubuha, faqad istabra lidini, ya kuɓutar da addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Wannan canza launin addini ba zai yarda da shi ba, saboda haka Allah ya yi mutane. Duk wanda ya je canja launi, to ya canza halittar Ubangiji ne. Wala yughayyirunna khalq Allah, halittar da Allah ya yi ya canza. Sannan banda matsaloli da suke ciki. To idan canza ta haramun ne, sabubban da za su kai ga canza ta shi ma zai zamanto haramun, kamar yadda sabubban da za su kai ga yin ibada su kuma halal ne. Ai kaga malamai ma cewa suka yi ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Abin da ya zama wajibi ba zai cika da shi ba sai da shi, to in an samo shi wajibi ne shi ba. Saboda haka duk asbab da za su bi su kai ga dan adam yayi wani abu na haram, to wannan abin su ma haramun ne. Saboda haka idan shubuha ta shiga cikin abin da zai sayar, to shawarar da addini yake bashi shine ya daina sayar da kayan shubuha, ya sayar da abin da annabi ya ce alhalalu bayyinun, halal a fili take, ya sayar da kayan halal. Sannan banda wannan, kasan duk masu sai da irin wannan mata ne za ka samu a ciki a shago. Kullum hulɗa yake, ya kalli wannan, ya ga fasilarta, ya kalli wannan, ya yi hulɗa da mata wanda ba su halatta, yana hulɗa da su. Don da ya ka samu yanzu ko babanta, ka gane, ko wani nata, kawai ya je ya siyo mata abin da za ta canja launin jikinta. Ita da kanta take jibintar wannan, saboda ita kanta kafin ta canja jikin sai hankalinta ya gaya mata abin da take ba daidai ba ne. Duk wanda zai shafa wani abu don ya canza ya dawo fari, kafin ya yi sai hankali ya gaya masa ko abin da kake ba daidai ba ne. To daga lokacin da hankali zai ciya maka wannan abun ba daidai ba ne, to ka shiga haram. Don Allah ya ajiye hankali ya wakilce ka wajen ɗora ka akan hanya.
Na'am.
Shi yasa in za ka yi sata sai ka yi waiwaye.
Na'am.
Ba zai taɓa yiwuwa haka kai tsaye baka waiwaye ka zo ka ɗauki kaya ba. Dole sai ka waiwaya ka ga menene ake ciki. Ka duba dan ka duba can, ka ga ba kowa, sai ka wafta. Saboda wannan hankalin yana gaya maka abin da kai ba daidai ba ne, haram ne. So haka rayuwar take. Ita kanta mace mai canjin jiki, wallahi tana canzawa, amma zuciyarta tana gaya mata ba daidai ba ne, ba shi ne abin da uwarta ta yi ba, ba shi ne abin da yarta ta yi ba, Ba shine abin da iyaye da kakannu suka yi ba. Don haka yanzu ta shiga wani layi kuma tana da tsoro. Ina rantse maka da Allah, tana da tsoro abin da zai biyo baya, ko za a iya wanyewa lafiya ko ba za a wanye lafiya ba. Dan me dan adam zai shigar da kansa cikin wannan? Kuma kai dan me zaka taimake shi ka sayar masa? Bai kamata ka taimake shi, don akwai shubuha. Saboda haka ka bar shubuha ka koma halal, shine abin da yafi. Sannan a wannan lokacin ne ya fi maka sauƙi, don wasu matan idan suka shigo shagon za a zo a yi ta yin abin da bai kamata ba ne. Za ka ga da azumin nan ta malam wancan ne na Kano yake cewa za ka ga ya zo ya tara mata, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya ce a wannan lokacin watakila sai ya yi mazi saboda sha'awar matan da yake. Azumin sai ya ɓaci da rana. Kullum yana kan wannan fitinar, amma ya kasa ganewa ai fitina ce. Saboda haka duk zaka samu masu hulɗa da irin waɗannan matan za su zo, akwai lambobin matan na waya a hannunsu, su ma akwai lambobinsu na waya a hannunsu. Sannan akwai wata hulɗa ta kud da kud wadda fa wata zuwa za ta a ba ta kujera a shagon, ta kafa haƙorin haji, yana ƙyalƙyali, tana masa magana, ta bar ƙirjinta a buɗe, tana sunkuyawa, tana cewa wancan, yana cewa haka fa suke, yana da sha'awa, tana da sha'awa a wannan lokacin. Sannan watakila wasu maganganu, tunda ai dirji fatan za a yi maganganu suna iya shi. Ai mai wannan sana'ar yana cikin hatsari dangane da matan ma kadai. Ita kanta wannan bala'i ne a kansa. Kullum ka zama kana hulɗa da matan mutane, matan da ba su halatta a gare ka ba, tunda shi irin wannan kayan da wuya mace ta aiki mijinta ya siyo mata, da wuya kuma ta aiki babanta ya siyo mata, da wuya ta aiki kaninta ya siyo mata, da wuya ta aiki wanta ya siyo mata. Idan kaga ta bayar, za ta iya ba mu kanuwar ta, kila ra'ayinsu sun zama ɗaya, don su zo su shafa su zamanto irin abu ɗaya. Wannan kuma dama kar da kar ne, sakarci ne ya tadda sakarci. Amma yana da wahala yanzu mace ta ba wa mijinta sako, ka siyo mun abin da zan yi bleach. Wallahi yana da wahala, yana da wuya ta ba. To me yasa ba za ta bayar ba? Yanzu kana ganin mace ba za ta iya ba wa mijinta saƙon ya sayo basilin ba? Ba zai yi ba, saboda basilin halal da ai kaga ba shi da matsala. Amma wancan ina gaya maka, in ba a yi sa'a ba ma, idan ta zo ɓoye shi za ta yi. To wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yatali alaihi nas. Zunubi shine abin da ya maka kekayi a rai kuma baka son wani ya gani, to kayi zunubi, kayi haram. Saboda haka ya san abin da zai yi a kai. Amma shubuha ta shiga cikin kasuwa. Sannan ita kuma shubuha afkawa cikin ta afkawa cikin haramun. Allah ya tsare.
Mai tambaya daga baya yana cewa ni ne nake yaron shago, ba a sallama na, ni kuma nake sallamar kaina. Ya hukuncin hakan?
A'a, Ba sallamar kansa yake ba, yana sata zaka ce.
Saboda 'yan kasuwan yanzu.
Na'am. Shine gaskiya.
Yana kuma cin amana. Saboda amana ce mai kayan ya ajiye shi a gurin, sannan kuma yana cin wannan amanar. Kaga wannan amanar da yake ci, to za ta ci shi. Za a kai fagen da wannan amanar za ta ci shi. Ka gane? Saboda dole ne ba a bashi bai ɗauka, kuma an aminta da shi ne aka kawo shi shagon. Saboda haka yana cin amana. Abin da ya kamata shine ya zauna da mai shagon cewa mun yi da kai za ka rinka sallama ta, ka sallame ni, amma ba ya rinka ɗauka masa kaya ba. Wannan cin amana ne. Shi kuma mai shago da ya yi alkawarin zai sallame shi, to shi ma ya ci amana. Kaga dukkan su biyu amana suka ci, don amana ce kuka yi da shi za ka rinka biyansa, to sai ka ki biyansa, don haka kai ma amana kake ci. Shi kuma yanzu ya koma shi ma yana cin amana. Duk kuɗin da ya ɗauka ba tare da izinin mai gidan ba, haramun ne a kansa, sai ya dawo da su. Shi kuma duk lokacin da ya ɗauka bai biya shi ba, haramun yake. Yawa.
Dan yana korafi yake cewa wasu yan kasuwan sai kun yi alkawari da su da tsawon lokacin da za ka yi kana musu aiki, sana'a aiki, su sallame kai, su ce ka musu sata.
A to idan korafi yake, wa ya sa shi dole sai ya musu aiki? Ya bar su mana, ya je nemi wani aiki. Ai in mutum ya yi mummuna, kai ba za ka zo ka ce sai ka yi mummuna ba. Idan wani ya shiga wuta, in wani ya shiga wuta, to ba cewa kake kai ma sai ka shiga wutar ba. A kai ƙoƙari ka tseratar da kanka daga barin shiga wuta. Wannan shine abin da ya dace. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa ƙaninsa ya kawo masa ajiyar kuɗin aurensa 250,000, sai matarsa ta sace su, hakan ya tabbata. Abun ya kai su ga rabuwa. Yana son ya mayar da matar, babansa ya ce idan ya mayar da ita sai dai bayan ransa. Malam, ya zai ya ba shi shawara?
Haɓa, shi ko ya zai iya dawo da barauniya? Shi ma bai da hankali ne, ba hankali ai. A baka ajiyar kuɗi ta sace, sannan yanzu kana cewa ka dawo da ita. Barawo ya je an kulle shi, ka je ka ɗauko belinsa, me za ka da shi? Ya sake sata? Ai gaskiyar uban ne. Sannan kuma kai yanzu da kake son sai ka dawo da ita, uwar ƴaƴanka ne za ka rinka haihuwar ƴaƴa da ita tana sata, barauniya. Ai baka nema ma ƴaƴanka uwar kirki ba, ai baka kyauta ba. Saboda haka mahaifin ya fi ka gaskiya, domin sata ai illa ne a cikin al'umma, kuma babban abun kunya ne. Kaga da sata da zina kusan tereren su a ciki bai kai shan giya ba. Ina nufin laifin da ake. Yanzu da a ce matarka ta yi sata a anguwa, ka gane, ko a ce matarka ta yi sata a kasuwa, ko a ce matarka ta yi zina, to labarin ya fi yaɗuwa sama da ma yadda wani ya je sha giya. Illar da zaka jawo ma kanka. Saboda haka dan me zaka nema ma uwar ƴaƴanka ta zama barauniya? Kuma ta ya bayyana, ya faɗa ya ce ya bayyana. So yaushe kuma zaka dawo ka rinka ya haɗa zuriya da barauniya? Kuma bari mu faɗi wani abu da wasu malamai irin su Imamul Ghazali suke kallo, suka ce nonon uwa yana da tasiri akan ɗa. Wannan yasa mahaifiyar Imamu Shafi'i tana da kaifin ƙwaƙwalwa, sai ya gaje ta a wajen shan nono. Ka gane? Saboda haka idan dolanci yana jikin uwa, to ko kai malami ne ka auri wannan uwar, ƴaƴan in ba ya sa ba su iya haddar da ake buƙata ba, saboda kwakwalwar ba taka suke gado ba, suna gadon kwakwalwar uwa ne. Da haka kwakwalwar uwa tana da tasiri. To kwakwalwar ta barauniya ce, barauniyar ƙwaƙwalwa ce. Saboda haka ka tabbata za su yi tasiri. Akwai jahilcin shi shaksiyar ta yake kallo, mutuntakar ta yake kallo, wataƙila abin da yake so ne, a'a fara ce doguwa, shikenan tana da gashi, wannan yake yaudararsa, kuma bai san illar da zai ma 'ya'yansa ba. So akwai illa. Me yasa annabi ya ce ka ma'abociyar addini, zatu dini? Me yasa? Wanda kuma shi barawo, la yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min, ba ta ma da imani ba lokacin da ta yi satar. Duk da haka kana cewa sai ka zo da ita. Sannan babanka ya ce yanzu zai watsi da ubansa, zaka gani inda ka san shi watakila zai watsi da uban, zai je dawo da ita, ko uban tsine masa zai. Ana samun irin waɗannan. Kenan sai je ɗauko ta, dawo da ita, saboda ta iya zakin baki, shikenan. Sai ƴaƴansa sun fara fita, sai a rinka kama su suna sata. Abin da zai faru kenan in dai suka gaji uwar, to abin da zai faru. Ai abin da yasa aka ce ka nemi abocin addini, akwai tsammanin ƴaƴan za su bi ta ne. Ka auri abocin addini da ɗabi'a, akwai tsammanin ƴaƴan za su bi ta wajen ɗabi'a, ƴaƴan za su bi ta wajen addini. Haka ake da tsammani, shi yasa aka tilasta maka, ake baka shawarar ka yi wannan. To yanzu wannan in bai sa'a ba, sai lokaci ya ƙure, ƴaƴansa sun fara zuwa firamare, sai a fara kama su da satan kosai ko satan fensiri. Daga nan za a fara fensirin yaro zai sata, sai ga yara sun biyo shi har gida suna raka shi. Abin kunya ya tabbata maka. Ya kamata ka kalli illolin da suke ciki kafin ka yanke hukuncin wai sai ka dawo da ita za ka yi watsi da mahaifinka. Ka kula da abubuwan da suke ciki. Wannan shine abin da ya kamata. Na.
Mai tambaya na gaba yana neman addu'a ne wa mahaifiyarsa da kuma sauran masu neman addu'o'i da ta'aziyya suna sun ta turo.
To muna godiya, sannan kuma muna addu'a ma dukkan waɗanda suka nemi mu yi musu addu'a, ko ina suke, ko mun gansu ko ba mu gansu ba, sun nema a yi musu addu'a. Ubangiji Allah ya biya musu bukatunsu.
Amin.
Allah ka biya mana bukatunmu dukan mu gaba ɗaya.
Amin.
Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yaye mana wannan fitina, wannan annoba, wannan matsala. Muna roƙon Allah ya yaye mutanen da suke cikin rayuwa irin ta kunci. Muna roƙon Allah ya sauƙaƙa musu.
Amin.
Allah ka wadata su. Sun kai azumi ba su da abin da za su ci, muna roƙon Allah ka wadata su ya Allah.
Amin.
Ka buɗa musu hanyoyi.
Amin.
Ubangiji ya Allah, duk waɗanda suke cikin kuncin rayuwa ka wadata su.
Amin.
Marasa lafiyar mu da suke gida da asibiti, muna roƙon Allah ka sauƙaƙa musu.
Amin.
Wannan jiha muna roƙon Allah ya buɗe mata albarka, ya kawo mata walwala.
Ya zaunar da mu lafiya. Jagorori da suke jagoranci a jihar, muna roƙonka ya Allah ka riko da hannayensu, ka sauƙaƙa musu al'amura, ka ba su daman yin wato adalci, ka saka tausayi a cikin zukatansu ya Allah. Ubangiji, wannan ƙasa ka fitar da ita daga halin da take ciki na kunci, ka ba ta wadata, ka sa ma shugabanninta adalci. Muna roƙonka ya Allah Tabaraka wa ta'ala da ka yaye mana wannan fitina, ka raba mu da ita ya Allah, ka warkar da waɗanda suka kamu, muminai da suka mutu a ciki ka karɓi shahadarsu ya Allah. اللهم صل على محمد وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.